Sannunmu jama'a, sunana Sam Namo, ni daga jihar Nasarawa ne. Ni ɗan fina-finai ne, wato actor kenan, ni kuma ɗan siyasa ne. Akwai wata bidiyo da na yi a turance akan wani ficaccen ɗan siyasa a nan ƙasarmu ta Najeriya. Wato ba wani ba amma mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Muhammad Bello Matawalle. Waɗansu matasa na ƙungiyarmu na siyasan matasa wanda ake kira Not Too Young to Run, don gaba ɗayan ƙasar Najeriya dai muna da ƙungiya kuma har yanzu muna zumunci, wanda suke daga arewa suka ce mun ai da 'yan Zamfaran ne da wasu dai daga jihohin arewa suka ce gaskiya ne maganganu da na yi akan mai martaba, suka ce na maimaita da Hausa, shi yasa nake kawo muku wannan. Ma na san akwai wasu 'yan gaba da suka gan bidiyo da na yi a turance suka ce ai ƙarya nake, yaya za ni ce wai gwamnan garin da ba a zaman lafiya ya zo ya zama mene kaza kaza mene mene mene. To bari in gaya muku, ni idan abu ba gaskiya ba ce ba na ma harka da ita. To wannan magana da na yi a turanci, babu wani ɗan Zamfara da ya ga wannan bidiyon da bai jinjina mani ba. Kai har ma ga waɗanda suke wata fati daban da shi gwamnan sun gani sun ce ƙwarai kuwa, sun amince cewa haƙiƙa maganganu da na yi a kansa duk gaskiya ne. To ni makwabta ne da gwamna, a makwabtakan da muke yi akwai abubuwa da mai yiwuwa za na iya sani da ku ba za ku iya sani ba. Ni a matsayina na makwabtansa za na gaya muku cewa mutumin kirki ne, yana kaunan jama'a, yana kishin ƙasa. Mu da muke layinsa, wato anguwanmu kenan, a kulla yaumi sai dai kun baya gari, yana so ne ya sani ko kowa na zaman lafiya. Kai idan ma mun ji cewa gwamna za ya shigo gari, na daina girki kenan, domin na san za na kai kwano ne kofan gidansa na ƙwanƙwasa, na miƙa kwano a samun abinci, abinci kuwa mai kyau, na ci da koma gidata na ci. Kuma in mun ji za ya shigo, kowa murna yake, don an san dai za a samu wasu kyautuka ko kuma dai za ya zo ya tambaya ko kowa na nan lafiya. Akwai lokacin da kuma na so na bar Abuja nan na shigo Gusau, wata sana'a na gwamnati da ta kai ni can. Aka tsoratar da ni cewa kai za ka shigo Gusau, garin da ake hayaniya, ai in ka shigo ba za ka dawo lafiya ba. Suka tsoratar da ni, amma dai duk da haka dai na shigo. Na shigo kuma na gan ko'ina tsit, tafi Abuja ma zaman lafiya. A wannan mai girma gwamna ne ya kawo ga haka, don akwai lokacin da shi Zamfara State ƙwarai kuwa ana zanga-zanga ba zaman lafiya. Na shigo kuma Gusau na gan ko'ina da hanyar tituna, na gan asibitoci da shi ya gina, na gan makarantu da shi ya gina, na yi magana kuma da ma'aikata da masu sana'a ne, duka suna jin daɗinsa. Kai ma'aikata ma sun ce ana biya musu kuɗin wata lokacin da ya cancanta. 'Yan makarantu suka ce min ai yawancinsu an ba su kuɗin makaranta, wato scholarship, a tuntun masu rubuta wannan jarabawa da ake kira WAEC. Kuma suka ce mun masu gona ne, tashan jirgin sama ne, ga sunan dai an dai mun maganganu kuma na gan da idanuta. Gaskiya mai girma gwamna ya yi ƙoƙari a jiharsa ta Zamfara. Amma akwai wata abu kuma da ta burge ni, ku saurara, wannan tafi min kyau. Na lura cikin gwamnatinsa na ga matasa ne zam a ciki. An kwaso matasa aka ba su matsayin kamishinoni, masu bai da shawara, ga sunan dai. Kai kwanakin nan ma wata wanda muke kungiyan siyasa na matasa Not Too Young to Run ta kira ni a waya, ta ce min ai bai daɗe fa ba, ya ma kai wata ɗaya kuwa, wai ai mai girma gwamna ya mai da ita SA ɗinsa, wato babban mai bai da shawara kenan. Sunanta Hajara Usman. Idan muna da irin wannan 'yan siyasan wanda suke so su yi aiki da matasa, ai su ne muke son su a birnin tarayya. Saboda haka Nake ma matasan Najeriya hidima cewa mu fito kwai da kwarkwata, mu haɗa hannunmu, mu yi taka tsantsan, mu sami mai girma da kuma ƙungiyarsa na siyasa, mu ce musu muna son sa a matsayin shugaban ƙasa ko kuma mataimakinsa. Domin in mun same shi, mai girma Gwamna Matawalle, a wannan matsayin na shugaban ƙasa ko mataimakinsa, na san cewa matasan Najeriya gaba ɗaya za ya kare hakkinmu, kuma za a samu cin gaban al'umma da kuma ƙasa gaba ɗaya, domin matasa ne suka fi yawa. Muna nan kashi 100 bisa 50, bisa 70 na ƙasan gaba ɗaya matasa ne. Saboda haka mun samu ɗan siyasa wanda ya cancanta kamar mai girma Gwamna Bello Matawalle, kuma ya kare hakkinmu, ai inda mu muke, ai mu abokananmu duk matasan ne, su za a taimakawa. Kuma idan suka samu taimako, ƙasa za ta zanna lafiya. Wataƙila zanga-zangar nan da aka yi kwanakin baya ba za a samu a yi ta ba. Na gode da saurara. Allah ya albarkaci ƙasarmu ta Najeriya, Allah ya albarkaci jihar Zamfara, Allah kuma ya albarkaci mai girma Gwamna Muhammad Matawalle Bello, ma Gwamna Muhammad Matawalle Bello da kuma ya Sarako. Na gode.